Hajiya Nafisa tana kukan baƙin ciki saboda bayyanar Hajara, ita ma ya ce ga Matawalle. Hajiya Nafisa ta sha kuka sosai saboda kishi da tunanin cewa izzarta za ta ragu. Hajiya Nafisa tana wannan kukan ne saboda bayyanar Hajara, inda likita ya tabbatar da cewa ita ma cikakkiyar ya ce ga mai girma Matawalle. To in dai Hajiya Nafisa za ta yi kuka akan wannan ɗan ƙaramin al'amarin, to ina ga a ce babban ɗan mai girma Matawalle ya bayyana, to a wannan lokacin wani irin kuka za ta yi kenan? Eh, lalle da akwai kallo, ma iya cewa ma za ta yi abin da ya fi kuka ne a irin wannan lokacin. Yau dai gashi duk ƙullaƙullarsu da haɗa tuggunsu da kinibibinsu da kuma munafurcinsu, yau dai ta Allah ta tabbata. Duk irin tsibbinsu da kuma yaudarar da suka so su yi wa wannan likitan, yau dai ta Allah ta tabbata. Yayin da Hajiya Sara ta yi ƙoƙarin bawa wannan likitan kuɗi masu yawa domin ya basar, ya nuna cewa wannan yarinyar ba ya ce ga mai girma Matawalle ba. Amma duk da haka haƙon Hajiya Sara da Hajiya Nafisa bai cimma ruwa ba. Yayin da likitan ya kasance shi ma mai tsoron Allah ne, nan take ya bayyana cewa wannan yarinya fa cikakkiyar ya ce ga mai girma Matawalle, domin jininta da nasa sun zama ɗaya. A shirin da ya wuce mun ga inda Hajiya Sara take ta zabga kuka, inda take kuka sosai, irin kukan nan da Hausawa ke cewa hanci da majina, ido da hawaye. Yayin da take zabga wannan kuka, sannan kuma tana cin alwashi, tana rantse-rantse, tana zazzara ido sakamakon bayyanar Hajara da kuma kin amincewar likita na karɓar tayinta, inda likita ya tabbatar da cewa ita ma Hajara ya ce ga mai girma Matawalle. Wannan dalilin ne yasa ta dinga zabga kuka, tana kuma cin alwashi, inda take nuna za ta ɗauki fansa, fansar abin da ba a yi mata ba. To sai gashi wannan satin ma mun ga Hajiya Nafisa tana zabga irin wancan kukan, inda take kuka tuƙuru, ita ma dai hanci da majina, ido da hawaye, saboda baƙin ciki da kishi na bayyanar Hajara, inda mabiyanta suke taya ta alhini, wasu kuma su ne mata dariya, wasu kuma suna to su wallahi ma za su koma sufotan Hajara saboda suna gani kamar tafi Hajiya Nafisan hankali. Ma'ana daga cikin mabiyan Hajiya Nafisa na shafin Instagram sun nuna cewa to su fa daga yau za su koma sufotan Hajara saboda suna gani tafi Hajiya Nafisan hankali. Inda wasu kuma masoyan nata yan gani kashe ne suke taya ta alhini, suna nuna cewa su ma ba su daɗin abin da ya faru da ita ba. To dama haka rayuwa take, kana naka Allah na nashi. Ita Hajiya Nafisa duk a tunaninta Alhaji Matawalle bai da wani ɗa ko ya, ita kaɗai ce ƙwallon ƙwal. Inda take faɗan haka da izza, tana ƙara maimaitawa, tana jin isa, tana jin cewa babu wata a gabanta ko kuma wani da zai zo ya taka ta ko ya ce ta yi ta yi ko ya ce ta bari ta bari, in dai ba Alhaji Matawalle ba. Yayin da Umar Hashim yana nusar da ita cewa wannan hanyar ta ɗauko fa ba hanya ce mai ɓullewa ba. Yana yi mata wa'azi, yana nuna mata Allah ya ce, Annabi ya ce, inda ita kuma ba abin da take hange sai wannan izzar tata wacce za ta kai ta baro ta ramin halaka. Yayin da a wani ɓangaren kuma Hajiya Sara ita ce take hure mata kunne. Ko da Umar Hashim ya zo ya mata wa'azi ta fara ɗauka, amma ina, wannan Hajiya Saran la'ananniyar matar ita take hure mata kunne, ta ɗora ta a keken ɓera, ta sa ta a ruwa kusa da kada, ta kai ta baro ta. Yayin da ɗaya ɓangaren kuma bata sani ba, akwai wani ma'aikacin nata mai suna Jibrin, wato ma'aji, yana nan yana ƙulla musu tugu daga ita har Hajiya Saran, amma duk ban sani ba saboda kansu baya kawo ta. Sun ɗauki soyayyar duniya sun ɗora masa, ba sa ganin laifinsa, ko me yayi suna ganin daidai yayi. Ya cinye wa ma'aikata kuɗi, sannan kuma shi da kansa ya amsa cewa ya aikata hakan. Amma duk da haka Hajiya Nafisa da Hajiya Sara idan su ya rufe, suna nuna masa soyayya sosai, suna ganin cewa shine abokin tafiyarsu. Ba su san cewa wannan mutumin fa babban ɗan adawarsu ba ne ba. Babban burinsa shine ya ga bayansu, ya mallake dukiyar Alhaji Matawalle. A yanzu dai zancen da nake muku, wayanda suke so su mallake dukiyar Alhaji Matawalle suna da yawan gaske, domin akwai na cikin gida sannan kuma akwai na waje. A cikin wayanda suke so su mallake dukiyar Alhaji Matawalle akwai Hajiya Nafisa, wacce ita ce matarsa, tana ɗaya daga cikin wayanda suke so su mallake dukiyar Alhaji Matawalle. Sannan akwai Hajiya Nafisa, wacce ta kasance ita yarsa ce, ita ma tana ɗaya daga cikin waɗanda suke so su mallake dukiyar Alhaji Matawalle. Inda daga waje kuma akwai waɗanda suke so su mallake dukiyar Alhaji Matawalle, amma su waɗannan na cikin gidan sam sam ba su sani ba. A cikin waɗanda suke so su mallake dukiyar Alhaji Matawalle daga waje akwai wani babban ɗan siyasa wanda yake so ya durƙusar da kamfanin Alhaji Matawalle domin nasa ya tashi. Sannan kuma akwai MD, shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suke so su mallake dukiyar Alhaji Matawalle, wanda suke haɗa kai da PA suna aikata abin da suka ga dama. Sannan kuma akwai wani ɗan tsubbu.
Wato Jibrin, wanda aka fi sani da Ma'aji, shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suke so su mallake dukiyar Alhaji Matawalle, yayin da shi wannan ya bayyana cewa zai iya komai don ya mallaki dukiyar Alhaji Matawalle, ko da kuwa ya kai ga kisan kai ne, domin ya yi yunƙurin kashe Umar Hashim amma haƙonsa bai cimma ruwa ba. Sannan kuma akwai direba, wato Iro, wanda yana ɗaya daga cikin wanda suke so su mallaki dukiya, amma shi ƙarar bai fito ya nuna cewa dukiya yake so ya mallaka ba. Shi dai ya bayyana cewa yana so ya auri ɗaya daga cikin 'ya'yan Alhaji Matawalle, sannan kuma ya ce yana so ya hakan ne don ya fita daga cikin talaucin da yake ciki yanzu, sannan kuma ya fita daga cikin ƙasƙancin da yake ciki yanzu na direba, ya kuma shi ma ɗan gida, domin ya auri 'ya ɗaya daga cikin Alhaji Matawalle. A nan za mu fahimci cewa wannan shahararren shiri na Izzar So yana nuna mana wasu mutane mugaye wanda ya kamata mu ƙaurace wa irin halinsu. Sannan kuma yana nuna mana wasu mutane salihan bayi wanda ana so a yi koyi da irin halayensu. A cikin mutanen kirkin da ya kamata mai koyi da halayensu akwai irinsu Alhaji Matawalle da Umar Hashim, sannan da Nana, wacce ta kasance da karuwa ce, amma bayan ta ji wa'azi ta saduda ta koma ga Allah. Sannan kuma akwai Karima, akwai Baɗa Yaji, sannan uwa uba akwai matar Alhaji Matawalle, wacce sai da ta yi fushi da Alhaji Matawalle, daga baya kuma ta dawo gare shi ta bashi haƙuri bayan wasu shekaru masu yawa, sannan kuma shi Alhaji Matawallen ya haƙura. Sannan a cikinsu akwai Hajara, ita ma tana ɗaya daga cikin waɗanda ake so a yi koyi da halinsu, domin ta kasance wacce ba ta ɗaukar raini, tana kare mutuncin kanta, sannan kuma ba ta bari a raina ta. Daga cikin mugayen da ya kamata mu ƙauracewa halayensu kuma akwai Hajiya Sara, wacce ta kasance muguwa ce azzaluma, sannan kuma ta kasance mace wacce za mu iya kira da butulu, ma'ana wacce bata san halacci ba kuma bata san ya kamata ba. Sannan kuma akwai Hajiya Nafisa, wacce ta kasance ya ce wacce ba ta da godiyar Allah, sannan ta kasance mutum ce mai izza, mai jiji da kai, mai nuna isa, kuma ta kasance tana goyon bayan azzalumai waɗanda suke so su ga bayan mahaifinta. Sannan ta kasance ya wacce take so ta mallake dukiyar mahaifinta ko ta kowace hanya. Ba Hajiya Nafisa ya kamata a yi koyi da halinta ba, wanda ya kamata a yi koyi da halinsa shine Umar Hashim, domin ya kasance shi mutum ne mai gaskiya wanda ko a cikin kamfanin su an shaide shi. Sannan kuma shi mutum ne mai riƙon amana ga kuma halacci, ma'ana baya manta alkhairi, in dai kai masa to zai mayar maka da alkhairi, kai ko da sharri kai masa zai mayar maka da alkhairi, domin shi mutum ne adali. Sannan kuma ya kasance mutum ne shi mai jajircewa a wajen aiki. Wannan dalilin ne ma yasa mai girma Matawalle ya ji yana son sa, sannan kuma ya kwanta masa a rai. Sannan kuma daga cikin mutanen da ya kamata a ƙauracewa halinsu shine akwai irin su Jibrin, wato Ma'aji, wanda ya kasance mutum ne azzalumi, sannan ya kasance mutum ne mai bin bokaye da malamai domin ganin ya kashe wani ko ya nakasa wani, kuma san bai da mutunci ko kaɗan, kuma sannan gashi da yawan cin alwashi. Sannan kuma ya kasance shi mutum ne mai yawan rantse-rantse. Jibrin sam bai kamata a yi koyi da halinsa ba, ya kamata a yi tir da halayensa. Sannan daga cikin wanda bai kamata a yi koyi da halinsu ba shine akwai MD, shi ma ya kasance mutum ne azzalumi wanda bai da riƙon amana, domin yana so ya auri Hajiya Nafisa ne saboda ya cimma wata manufarsa ta mallake dukiyar Alhaji Matawalle. Kai, lalle Alhaji Matawalle yana ganin makiya, ba 'yarsa ba, ba matarsa ba, sannan kuma ba ma'aikatansa a kamfani ba. Kowa babban burinsa su mallake dukiyarsa. Tir da irin wannan rayuwa tasu ta zalunci. Amma kuma dama Allah ya kaddara duk inda hagu take to akwai dama. Duk da irin zaluncinsu da rashin amanarsu da rashin hankalinsu, sai aka samu wasu mutanen a ɓangare daban wanda sun kasance mutane ne masu riƙon amana, ba kamar irin su MD ba. Sannan kuma a cikin mutanen da ya kamata a yi tir da halayensu akwai PA, wacce ta kasance 'yar ƙarama amma kuma ba ta da kirki, sannan ta kasance tana goyawa MD baya, sannan kuma ta kasance tana cin duk duniyar MD, kuma ta kasance tana goyawa Hajiya Sara baya, sannan kuma ta kasance tana cin duk duniyar Hajiya Sara. Duk da ma dai sun kasance su ɗin ma azzalumai ne, to ita ma ta kasance azzaluma. Irin wannan Hausa ke kira da sata ta saci sata. Daga cikin waɗanda bai kamata a yi koyi da halinsu ba shine akwai wannan azzalumin ɗan siyasan nan wanda ya cinyewa wannan matar fili, yayin da Umar Hashim da tawagarsa suka yi ruwa suka yi tsaki don ganin an damata da filinta. Kuma alhamdulillahi, a sanadiyar wani ɗan sanda mai adalci, filin nata ya dawo cikin yardar Allah. Kuma sannan ɗan siyasan nan ya kasance azzalumi wanda yanzu haka yana cin dunduniyar Umar Hashim ne don ganin ya durƙusa kamfaninsa, sannan ya durƙusa Alhaji Matawalle. Sannan kuma akwai wannan matan wanda ya ba kwangilar aiki, ita ma tana ɗaya daga cikin mutanen da bai kamata a yi koyi da halayensu ba.
Domin ta kasance azzaluma ita ma. Sannan kuma kai tsaye za mu iya kiranta da mayaudariya. Muna fata Allah ka haɗa mu da mutanen kirki a ko'ina. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha mai albarka, daure ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Mun gode.